Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Mahukuntan Najeriya sun sanar da baza jami'an tsaro don ceto tarin ɗaliban makarantar da 'yan bindiga suka sace a garin Kuriga da ke jihar Kaduna. Kotun kundin tsarin mulki a Senegal ta amince da ranar 24 ga watan nan don gudanar da babban zaɓen ƙasar. Duniya da bikin ranar mata a wani yanayi da cin zarafi da ke haddi ke ci gaba da ta'azzara ga jinsin. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya yanzu haka an baza ɗimbin jami'an tsaro da nufin ceto yara ɗalibai da 'yan bindiga suka yi awon gaba da su a makarantar da ke garin Kuriga a yankin Chikun da ke jihar Kaduna. A yayin da wasu majiyoyi ke cewa adadin ɗaliban da aka kwashe ya dushi 200, a nata ɓangaren rundunar 'yan sandan jihar Kaduna na cewa kawo yanzu dai ba ta da cikakkun alƙalma a game da adadin ɗaliban. To sai dai ana ƙoƙarin ceto ɗaliban kamar yadda mai magana da yawun rundunar jihar ASP Mansur Hassan ke cewa.
Eh, alal hakikanin gaskiya wannan mummuna al'amari ya faru a ita wannan makaranta. To amma yanzu dai tunda abu ne wanda ana ta ƙoƙari a ga cewa an yi rescue nasu, kuma yanzu haka jami'anmu na 'yan sanda da soji da kuma sauran jami'an tsaro na farin kaya wanda suke kuma da Civilian JTF, wato 'yan sa kai, duka an bazama zuwa cikin wannan daji domin a ga cewa an ceto wa'annan yara. So a yanzu har yanzu dai ba mu samu figures din ba, dan ba ta figures din muke ba, ta ceto su muke yi. Kuma insha Allahu a zuwa dan nan da dan wani lokaci, in Allah da Allah zai ba mu nasara, za mu ceto su kuma za mu sanar da ku.
Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna ASP Mansur Hassan. A Najeriya dai wani babban jami'in bincike da tantance sahihancin kundayen da ake tuhuma ƙarƙashin hukumar EFCC ba mai Haruna ya bayyana cewa daga dukkan alamu takardun da aka yi amfani da su wajen fitar da dala miliyan 6.200 daga babban bankin ƙasar CBN cikin watan Fabrairun 2023 na bogi ne da aka ƙirƙira don wannan badakala. Haruna ya bayyana wannan batu ne a zaman tuhumar da babbar kotun Najeriya ke ci gaba da yi wa tsohon gwamnan babban bankin CBN Godwin Emefiele a jiya Alhamis a Abuja. A yayin da ƙungiyar kwadago a Najeriya NLC ta fara gudanar da zaman jin ra'ayin jama'a a shiyoyin ƙasar shida game da sabon tsarin mafi ƙarancin albashin ma'aikata. 'Yan gwagwarmaya da masu sharhi na ganin ba buƙatar sauraron ra'ayin jama'a a irin halin da al'ummar ƙasar ke ciki. Ga dai rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Masharhanta da 'yan gwagwarmaya na ci gaba da sukan lamirin zaman jin ra'ayin jama'a game da sabon tsarin mafi ƙarancin albashi a shiyoyin Najeriya shida. Adamu Maidala ɗan gwagwarmaya ne a Najeriya ya ce irin halin matsin da al'umma ke ciki a ƙasar bai kyautu a ce za a yi zaman jin ra'ayoyin jama'a domin ƙarin mafi ƙarancin albashi ba.
Yanayin ma da ƙasar take ciki, cewa za a je a ji ra'ayin jama'a akan yanayin da aka sa jama'a, wannan wani ɓata lokaci ne, wani yaudara ne kawai.
Batun zaman jin ra'ayin jama'a game da sabon tsarin mafi ƙarancin albashi a shiyoyin Najeriya shida, a iya cewa baki ya rabu tsakanin mambobin 'yan kwadago a shiyoyin ƙasar, inda wasu ke neman naira 794,000 yayin da wasu ke neman naira 850,000, ko da yake akwai sauran shiyoyi huɗu da ba a kai ga kammala zaman jin ra'ayin jama'ar ba. To sai dai a ra'ayin Adamu Mai Dala, ko da gwamnati ta amince ta ƙara musu yadda suke so ɗin, akwai yiwuwar al'umma su ƙara fadawa cikin wani halin da ya fi wanda ake ciki a yanzu.
In an ma ƙara musu kuɗin, suka shigo da kuɗin kasuwanni, za a dinga sayan kaya, kayan ma ƙara kuɗi zai yi, zai fi daɗin ma. Kaya ƙaru kuma talaka kuma wadda shi bai da albashi, bai da wani wadda zai dafa masa, shi ya zai yi.
A baya dai shugaban ƙungiyar kwadagon Joe Ajaero ya ce matakar gwamnatin Najeriya ta gaza ɗaukar mataki game da halin matsin rayuwa da al'ummar ƙasar ke ciki, to kuwa za su iya neman naira miliyan 1 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Lagos, RFI.
Madugun adawar Ghana John Mahama ya fitar da sunan mace Jane Opoku Agyemang a matsayin abokiyar takararsa yayin babban zaɓen ƙasar na watan Disamba. Lamarin da ya zo a bazata cikin ƙasar ta yammacin Afirka wadda ba safai mata suka fiye samun makamanciyar damar ba.
Mahukuntan Burkina Faso sun sanar da sakin madugun adawa Ablassé Ouédraogo da suke tsare da shi tun watan Disamban shekarar ta gabata bisa zarginsa da yunkurin ta da zaune tsaye a ƙasar bai da suka ta sakiyarsa zuwa fagen daga. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto a kai.
Hukumomin sojin Burkina Faso sun umarci a saki Ablassé Ouédraogo mai shekaru 70 da aka kama a ranar 24 ga watan Disamba shekarar 2023. Ablassé Ouédraogo, tsohon ministan harkokin waje, da kama shi aka ci sakiyarsa zuwa sansanonin soji daban-daban tare da wasu mutane da aka kama a lokacin suna aiki da ƙungiyoyin fararen fulla na ƙasar ta Burkina Faso. A cewar Ablassé Ouédraogo, da kama shi ya shafe sa'o'i 2 yana amsa tambayoyi daga jami'an tsaro, ya kuma share wasu sa'o'i daban kama daga ƙarfe 8 na safe zuwa 11 yana ci gaba da amsa wasu tambayoyi bisa zargi da ƙoƙarin tara zaune tsaye da kuma alaƙa da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a Burkina Faso. Bayan sauraron ƙarar tasa, 'yan sanda sun karɓe kwamfutar da yake aiki da ita da kuma wayar tafi da gidanka. Da dama daga cikin ƙungiyoyin fararen hula na ciki da wajen ƙasar ne suka yi Allah wadai da tsare Ablassé Ouédraogo, wanda aka kuma ci zarafinsa ganin shekarunsa, wanda hukumomin sojin Burkina Faso ba tare da ganin tausayi ba suka tura shi fagen daga da nufin kai ɗauki ga dakarun wannan ƙasa.
Kotun fasalta kundin tsarin mulki a Senegal ta amince da ranar 24 ga watan Maris ɗin da muke ciki a matsayin ranar da za a kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa. Tun da fara dai shugaba Macky Sall ne ya buƙaci sanya ranar ta 24 ga watan. Gadai rahoton Nasiruddin Muhammad.
A cewar kotun, ta yi nazari sosai kafin ayyana 31 ga watan Maris a matsayin ranar kada ƙuri'a, amma sakamakon wasu sauye-sauye suka sanya dole aka rage ranar zuwa 24 ga watan. Ana sa ran wannan mataki zai yayyafa ruwa kan rikicin da ake fama da shi a ƙasar sakamakon ɗage ranar zaɓen da Sall ya yi. Shugaban da yake kan mulki tun shekarar 2012 ya bayyana cewa ya ɗage ranar zaɓen ne sakamakon zargin rashin cancantar waɗanda suka tsaya takarar da kuma gudun kar hakan ya janyo tashin hankali a Senegal kamar yadda aka samu a shekarar 2021 da 2023. Ɗagewar dai ta janyo cece-kuce a ciki da wajen ƙasar tare da zanga-zangar da ta yi sanadiyar mutuwar mutane huɗu.
Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci tsagaita wuta a yaƙin da ake tafkawa tsakanin dakarun sojin Sudan da dakarun RSF lura da tun karuwar watan Ramadana mai alfarma. Mahukuntan Mozambique na ci gaba da aikin laliban waɗanda suka ɓace a wani haɗarin jirgin ruwa jiya Alhamis, jirgin da ke ɗauke da mutane 12 sai kuma tarin kaya a gaɓar ruwan Maputo gab da babban birnin ƙasar. Zuwa yanzu gawar mutum guda aka iya samu yayin da wasu takwas suka ɓace sai kuma uku da suka tsira da rayukansu.
RFI. Radio France Internationale.
Kowace ranar 8 ga watan Maris na kowace shekara rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware don bikin ranar mata da ke da aniyar lalabo matsalolin da matan ke fuskanta da kuma duba hanyoyin warware su. Bikin ranar na bana dai ya zo a daidai lokacin da mata ke fuskantar matsin rayuwa sanadin tashe-tashen hankula da kuma tsanantar talauci. Rukayya Abba Kabara ta yi duba kan muhimmancin wannan rana ga rayuwar mata, ga kuma rahotonta.
A shekarar 1977 ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ga dacewar ware wannan rana da nufin girmama mata da kuma duba kan matsalolin da suke fuskanta tare da yunkurin shawo kansu. Taken bikin na bana shine ƙarfafawa mata gwiwa domin gaggauta samar da ci gaba a duniya, wanda ya daidai da matsalolin rashin ilimi, cin zarafi, don kufarwa da kuma azabtarwa da mata kan fuskanta yanzu haka a duniya. Bikin na bana dai ya zo wa mata ne a daidai lokacin da rayuwarsu ke daɗa tagayyara sanadiyar yaƙe-yaƙe, tsananin talauci da kuma fargaba ko kuma rashin tabbas na rayuwa cikin aminci da kuma yaƙinin tsare mutuntakarsu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya ƙasashen Afghanistan, Pakistan da kuma Iran a matsayin ƙasashen da matansu suka fi fuskantar barazanar rayuwa yayin da suke fama da ƙarancin kare haƙƙoƙinsu. A nahiyar Afirka kuwa, matan ƙasashen Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, Chadi da kuma Mali su ne suka fi rayuwa cikin tasku, tashin hankali da kuma tozarci a wasu lokuta.
To kamar yadda aka saba a duk ranar Juma'a, a yau ma mun tattauna da Salihu Makera da editan Aminiya da ake wallafawa a Najeriya don jin wasu daga cikin muhimman labarin da jaridar take ɗauke da su, ga kuma tattaunawarsa da Nura Ado Suleiman.
Babban labarin mu yi ne akan ƙarancin wutar lantarki da tsadar fetur da kuma yadda suke kawo nakasu da ƙasar ƙananan masana'antu da sana'o'in mu da muke a nan Najeriya. Sai kuma yadda akasarin 'yan Najeriya suke rayuwa da ƙasar dala ɗaya a kullum, wato rayuwa mafi talauci a duniya. Sai dai kuma gwamnati ta fara raba abinci. So akwai rahoton musamman kan wani gari da ake kira Amanawa, gari ne da aka kafa shi don kutare, amma ya bunƙasa yanzu ya zama babban gari, da kuma irin halin da suke ciki da kuma agajin da suke nema daga gwamnati a yanzu. Sai kuma mayar da kuɗin tsintuwa, an yi wa Baba Kano ruwan naira miliyan 250, an ɗauki nauyin karatunsa zuwa digirin digirgir, wato wani matashi da ya tsinci kuɗi a keke na ɗinsa a Kano ya mayar wa mai shi, yanzu ya zama a kusan miloniya ta fannin ilimi. To akwai labarin wa'adin mako 2 da Hizba ta ba masu baɗala a Kano, sai kuma farfasa rumbunan abinci da aka yi a yankunan Abuja guda uku. Akwai kuma tattaunawa da muka yi da ɗan malikin Bauchi kan farfaɗo da kasuwanci a jihar. A dandalin nishaɗi kuma mun duba yadda Hausawa maza da mata ne suke cakuduwa suna rawa wajen bukukuwan aure da sunan nishaɗi. Akwai kuma dawo da mafarauta 100 da zuwa arewa daga jihar Ondo da aka yi da sauransu.
To labarai na ƙasashen ƙetare fa.
To ƙasashen ƙetare akwai mun duba labarin macewar da yara suke saboda yunwa ne a asibitocin Gaza sakamakon mamayar Isra'ila. Sai kuma sake kawo masu leƙen asiri ga Isra'ila da Turkiya ta yi har mutum bakwai. Akwai kuma jinkinta sa hannu kan dokar hukunta 'yan luwaɗi da maɗigo da shugaban Ghana ya yi. Sannan Jeff Bezos ya sake ƙwace kambun attajin duniya daga hannun Elon Musk.
Ya zama hamshakin hamshakai.
Eh, hamshakin hamshakan masu kuɗin duniya. Sannan kuma da kotun koli da ta wanke shugaba Trump na damar tsaya takara a Amurka.
To sai kuma labarin wasanni?
A ɓangaren wasanni mun duba yadda sabon tsarin gasar zakarun Turai zai kasance ne daga baɗi, wato sun caccanza yadda ake, to in an karanta za a ga me za a yi. Sai kuma a shirye-shiryen da Mbappe yake na bankwana da PSG. Akwai kuma dakatar da Paul Pogba daga buga wasan ƙwallon kafa na tsawon shekara 4.
To akwai labarai na ban al'ajabi?
Eh, to da ban al'ajabi wata mata ce ta gano cewa fitsari yana maganin ciwon ido, inda take amfani da shi wajen ɗigawa idonta.
Ta ɗiga idon ko kuma ba ma wanki?
A idon take ɗigawa.
Inda ranka ka sha kallo.
Da shi take yin jinya. Sai kuma wani kada mai shekara 500 da aka makale shi a silin ɗin wani coci.
Shekara 500 ya mutu koko yana nan?
Eh, matacce ne, amma wajen shekara 500 yana nan a makale. Shi ya rayu shekara 500 da suka wuce ne, amma har yanzu gawansa na nan a makale a cikin cocin. Akwai kuma direban da ya je sha giya har bokiti 5 a lokaci guda, kuma ya tashi bai biya kuɗin ba zai tafi, aka kama shi.
Ba ma tulu 5 ba kuma har ya iya tafiya ma.
Eh, zai tashi ya tafi bai biya kuɗin ba. To a ɓangaren adabi kuma an ƙaddamar da littattafai guda biyu ne, ɗaya akan dauloli a ƙasar Hausa wanda Farfesa Sa'idu Muhammad Gusau, ɗaya kuma tafsirin Alƙur'ani ne da Sheikh Sani Jingire da.